Honorable Muhammad Gudaji Kazaure, muna so mu zanta da kai kan wannan abubuwa da suka faru, musamman ma kafin ma mu dawo kan maganar stamp duty ɗin nan da kake ta fama a kai, ga maganar canjin kuɗi. Mutane suna ta bugo waya cewa za a samu matsala matuƙar ba a tsawaita wannan lokacin ba, kuma da alamu har yanzu ba a samu bakin zaren ba daga babban banki. Me za ka ce kan wannan?
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A man Nasiru, wannan tambaya ta na ji daɗinta, kuma kamar sati 2 da ya wuce mun yi magana nan da kai a nan gurin, ka tambaye ni, na kuma yi kira ga gwamnati, na yi kira ga Central Bank, na yi kira ga shugaban ƙasa da 'yan Najeriya da a yi gaggawa a yi kira ga gwamnati da ta yi gaggawa a ɗau matakai akan canjin harkar canjin kuɗin nan, domin talaka zai shiga uku a Najeriya, talaka zai tagayyara a Najeriya, za a sha wahala. A nan gurin nake faɗa, gashi nan abun ya fara tabbata. Idan ka duba na farko, kuɗin nan ba a yi printing ɗinsu ba kamar yadda na faɗa, ba a buga kuɗi a Najeriya ba. Wanda ya rage, an faɗa wa shugaban ƙasa ƙarya, an ce masa an canja kuɗi saboda 'yan siyasa sun ɗebi kuɗi sun ɓoye, 'yan siyasa sun ɗebi kuɗi sun ɓoye, an canja kuɗi, wannan kuɗin da suka ɗiba zai zama a banza. Abin da aka gaya wa shugaban ƙasa kenan. An ce an saci kuɗi an ɓoye, an canja, za a yi siyasa da su, saboda haka in ya canja kuɗi an yi asara. Su wanda suka canja kuɗin ai ba su da asara, talaka ne zai yi asara. An sa wa shugaban ƙasa wani abu ne a zuciyarsa wanda shi yana ganin gyara za a yi, wanda kuma ba gaskiya ba ne, ba gyara za a yi ba, talaka za a yi wa rauni. Don haka ina kira direct da mai girma shugaban ƙasa da ya duba wannan lamari, zai yi wa talakawan Najeriya illa. Martabarsa muke kallo ta ɗore, yadda ko bayan ba wannan mulkin zai zauna a gidansa lafiya, zai fita masallacin Juma'a lafiya ba tare da talaka ya kuntata masa ba. Idan aka tafi a haka akwai matsala a Najeriya, za a samu matsala. Idan shugaban ƙasa ya ce an zo an gaya mai cewa 'yan siyasa sun tara kuɗi, za an canja kuɗin nan don 'yan siyasa su yi asara, ko ba gaskiya aka gaya mai ba. Talakawan Najeriya da suke ƙauyuka ne suke shan wahala yau, su kwana su wuni a cikin banki ba a karɓi kuɗinsu ba, sannan su zo daga kuɗinsu su sa a cikin banki ba za a musanya musu ba, sannan su saka kuɗin kuma su zo ɗauka a hana su. Za fa wahalar za ta kai wahalar da talaka zai yi boran da gwamnati ba za ta iya maganin abun ba. Ina kira ga mai girma shugaban ƙasa ya sani sai da mulki da zaman lafiya ake tafiyar da al'umma. Za a yi abin da ba a taɓa yi a Najeriya ba. Mutane suna cikin yunwa da fatara, abin da suka nema suka ajiye kuma ana suna neman su ya sulwanta. Yana neman ya sulwanta fa. Ba manyan masu kuɗin nan ko 'yan siyasa masu takara za a yi wa illa ba. Ba su za a yi wa illa ba. Ba su za a yi wa illa ba. Duk wani ɗan siyasa ya sai ₦100, ya sai ₦50, ya sai ₦20 ya ɓoye. Babu ₦100, babu ₦50, babu ₦20. 'Yan siyasa sun saye su sun ɓoye, da su za su yi amfani. Ya kamata a sanar da mai girma shugaban ƙasa, talakan Najeriya, mutumin ƙauye da baya da banki, wani bai taɓa sanin banki ba, yana mu'amala da sama da miliyan 50. Bai san banki ba.
Wato Honorable Gudaji Kazaure, wasu suna cewa in aka ɗan yi haƙuri kaɗan, a yi tsarin za a saba, dama ya zo irin wannan sauyin sai an sha wahala.
Ya za ka yi haƙuri ka karya mutane, ka karya miliyoyin mutane ka ce a yi haƙuri? Ina mutane za su iya haƙuri, Alai Nasiru? Mutanen Najeriya, mutum da kuɗin shi su zama babu aikin banza sannan a ce a yi haƙuri? Yanzu kamar ni da nake kawo maka misali, Kazaure, Roni, Gwiwa, 'Yan Kwashi, local government huɗu gare ni, banki a Kazaure kaɗai ake da banki. Gaba ɗaya Roni babu banki.
Gwiwa babu banki, 'Yan Kwashi babu banki. Mutumin da ke Roni da Gwiwa da 'Yan Kwashi ya kawo Kazaure, ya zo ya wuni ya kwana ya wuni a layi, ba canja mai kuɗinsa ba. Sannan in an tashi canjin ma fa 10,000 ake ba mutum. Ya tura jami'ai da kuɗi suna ba mutane 10,000. Mutanenmu da suke juya 1,500,000, 500,000, 400,000, 600,000, ka ba su, ka musanya musu 10,000, sauran sai su zubar. Ko kuma ka ce su buɗe account, ba za ka ba su cash ba, su da suke harka da saye da sayarwa. Kuɗin da ke yawo a hannun al'umma ake so a hana. Mu ba mu kai ci gaban da za a yi cashless a Najeriya ba. Mu ba Turawa ba ne ba. Kuma ina son sanar da mai girma shugaban ƙasa, ƙasashen da suke cashless ɗin ma gaba ɗaya yawan su ba su fi miliyan 7 ba. A duniya gaba ɗaya ƙasar da suke cashless ɗin ba su fi miliyan 7 ba. Ba yadda za ka ce za ka yi cashless a ƙasa irin Najeriya mai mutum miliyan kusan 250. Mutanen ƙauye kashi 60 daga cikin 100 ba su da akawun ɗin banki. Suna harkar kuɗi a ƙauye da cash. Ka zo ka ce sai sun buɗe akawun. Za a karya 'yan Najeriya, za a haifar da talaucin da ba a taɓa yi a Najeriya ba. Kuma idan aka kai mutane ƙarshe za su fito da gwamnati ba za ta iya maganin abin da za a yi ba. So ina kira da mai girma shugaban ƙasa da ya ankara, ƙarya aka faɗa mushi. An faɗa mai ƙarya ne, wannan dokar za ta sabauta waɗanda suka zaɓe shi, talakawa. Talakawa da suke zaɓe shi, suka zaɓe 2003, suka zaɓe 2007, suka zaɓe 2011, suka zaɓe 2015. Talaka da yake son Buhari, yau talaka ne yake kuka, yau talaka ne ya rasa inda zai kai kuɗinsa. Talaka da yake juya kuɗi ya ci abinci, yau an gagara a Najeriya ya kai kuɗin banki a ƙi karɓa, ya ba da cin hanci. A bankin ma cin hanci ake karɓa, ka ba da cin hancin ma kuɗinka ba za a karɓa ba. Ina kira da mai girma shugaban ƙasa da ya tabbatar da cewar wannan abu da ake so a yi wa mutane da wannan abu da ake so a yi wa talakawa, za a yi wa mutanen Najeriya illa ne a gwamnatinsa waɗanda suka zaɓe shi. Waɗanda suka zaɓe shi. Talakawa da suka zaɓe shi, su abun yake shafa.
Muhammad Gudaji Kazaure, mun ga shi gwamnan babban banki Godwin Emefiele ya je ya gana da shugaban ƙasa, watakila shi yana da hujja ya yi wa shugaban ƙasa bayanai da ya gamsar da shi, shi yasa ake ci gaba da waɗannan abubuwa.
Wallahi tallahi billahi babu wanda yake son shugaban ƙasa Buhari irina. Wallahi tallahi soyayya da Yusuf yake yi wa Buhari, ina ji soyayya da nake mai tafi ta Yusuf da ya haifa. Ina ƙaunarsa fiye da Yusuf da ya haifa. Na rantse da girman Ƙur'ani, sanda nake wa Buhari ya fi na Yusuf da ya haife shi. Amma ta kai ta kawo, ina faɗa maka ba zan taɓa yadda in faɗa mai ƙarya ba. Gwamnan babban banki da wanda suke ba shi shawara da 'yan uwansa da suke faɗa mai ba gaskiya ake faɗa wa Buhari ba. Ba a faɗa mai gaskiya ba, an ɗora shi akan wani abu wanda kowa abin kansa zai ƙare a ƙarshe. Yau idan babu gwamnatin nan kowa watsewa zai yi, kowa abin da ya samu zai tafi ya je adana. Shugaban ƙasa ya zo sallar juma'a ta za ta gagare fita. Duk inda zai je abin da ya shafi jama'a zai gagare shi. Za a sa mai baƙin ciki a zuciyarsa. Abin da nake hangowa kenan. Muna hango abin da zai zo nan gaba.
To amma majalisa ita gayyace shi Emefiele kusan bai ma je ba. Na ji an ce ana son a sake.
Ya kamata mai girma shugaban ƙasa, tunda muka faɗi wannan matsaloli akan wannan mutumin, ya sauke shi. Ya kamata mai girma shugaban ƙasa ya sauke wannan mutumin. Kuma ana yin gwamnati ne don al'umma. Jama'a sun koka akan wannan canjin kuɗin. Jama'a na kwana a layi. Ba a canja musu kuɗin su ba, mutanen ƙauye. Ba su da banki. Sannan in ma ka canja kuɗin, na yadda ka zo. Na rantse da girman Alƙur'ani ina gaya shugaban ƙasa ba a canja kuɗi ba, fenti aka yi wannan kuɗin. Kuma da aka yi musu fenti babu wadata sa aka gaya mai ƙarya. Aka ce an saci talaka, 'yan siyasa sun ɗebi kuɗi ga dokoki. Duk dan a tsira da abin da aka sata. An mai wayo ne. Wayo aka yi wa shugaban ƙasa. Da dabara aka yi convincing ɗin shi akan ƙarya. So in Allah Ubangiji ya sa shugaban ƙasa ya ga wannan bidiyon, ƙarya aka faɗa mushi. Talakan Najeriya wannan abun zai ƙare a kansa. A yau mutumin da ke ƙauye baya da account, in ya ɗebo kuɗinsa ya kawo sai dai a buɗe masa account. In an buɗe account a ce mutumin ƙauye ba za a ba shi kashi ba. Da me zai tafi ƙauye ya saye da sayarwa? Ina ATM yake a ƙauye?
Ina POS yake a ƙauye? Ina bankin yake a ƙauye? Ya mutumin da ke saye da sayarwa yake saye da kayansa a kasuwar ƙauye a bashi kuɗi ya bayar, a ce an hana shi yin rayuwa, mutum sama da miliyan 100 da wani abu a ce an hana su hada-hada da cash, rayuwa za ta yiwu a haka? Ya za a gaya shugaban ƙasa ƙarya, talakawansa suna kwana da yunwa, suna asarar dukiya, ana ƙara mai maƙiya a cikin zuciya.
Muhammad Gudaji Kazaure, me kake jin zai faru idan aka kai wa'adin nan na 31 ga wata ba a tsawaita wannan lokacin ba?
Ina kamar yadda na faɗa sati 2 da ya wuce, za a shiga masifa a ƙasar nan. Za a shiga masifun da ba a taɓa shiga ba. Allah ya kiyaye, ba ma fata. Idan mutane yanzu ba su mai da kuɗinsu a banki ba har aka kai wannan adadi, ko kuma idan mutane suka saka kuɗinsu a banki suka zo ɗiba kuma aka hana su, suka koma ƙauyukansu babu kuɗi, yunwa za ta yi yawa. Za a zama maimakon alheri abin zai zama sharri. Talakawa za su dawo da mutum ya kwana da yunwa gwara ko miye ne ya aikata ya samu abin da zai ci. Saboda haka za a samu ɓallewar doka da oda a Najeriya. Za a samu duk wani mai walwala ko mai hannu da shuni za a tunkare shi a mai illa, a illata shi ko a shiga gidan shi ko shagonsa ko gidansa. Za a yi abin da ba a taɓa yi a tarihi a Najeriya ba. Matuƙar aka tafi a haka akwai matsala fa.
Yawwa. To Muhammad Gudaji Kazaure, da kusan kai kake ta magana kan gwamnan babban bankin, yanzu ga abokan aikinka na majalisa na ga su ma wasu suna nuna damuwa ainihin.
To ai abu ne na gaskiya na faɗa, ba wai ƙarya nake faɗa ba. Wasu ne masu interest suke faɗa wa shugaban ƙasa ƙarya. Ita kuma gaskiya nan ta fito ko ba daɗe ko ba jima. Kuma waɗannan da suke faɗa wa shugaban ƙasa ƙarya ina jin tausayin su, ko muna da rai ko ba mu da rai ina jin tausayin su. Domin wata gwamnati za ta zo za ta binciki abun nan, za a wulaƙanta su, an san su ko su wane ne, an san su, za a yi musu illa. In ba a yi musu ba za a yi wa 'ya'yansu, ko sun mutu sai an bi su da wannan abun. Saboda haka wannan abun da kaga majalisa ta ɗauko, gaskiya ta ce ta fara fitowa ake gani. Abun da na hango zai faru nake faɗa. Baiwa Allah ya muna Alai Nasir ɗan baiwa ne ni wallahi. Wallahi baka taɓa ganin ɗan baiwa iri na ba. Haka Allah ya yi ni ɗan baiwa ne ni. Allah na sanar da ni abun da zai faru nan gaba, ina ji a zuciyata in faɗe shi. Kuma duk abun da na faɗa, ka je ka tambayi tarihi na Ali Nasiru, duk abun da ka ga na hango na faɗa, wallahi a kwana a tayi sai ka ga ya tabbata. Na hango cewar matuƙar ba a yi da gaske ba. Wannan abin da kaga majalisa suna yi, sun kirawo shi ya ki zuwa, ya rena wancan. Ya mai girma shugaban ƙasa da na san shi da tarbiyya, na san shi da bin doka da oda, na san shi da waye, a ce majalisa tana kiran babban gwamnan babban banki yana ƙin zuwa. Sanata sun kira shi ya ƙi zuwa, majalisa ta kira shi ya ƙi zuwa. An ba shi sojoji yana yawo da sojoji kamar shugaban ƙasar soja. Ko shugaban ƙasa baya yawo da sojoji irin yadda yake yawo da sojoji. Da gaskiya a Najeriya kenan. A mulkin Buhari mun faɗi cewa mutumin nan ga matsaloli. Yanzu na ga ya fito yana cewa wai ya ɗauki wasu kamfanoni guda huɗu wai za su yi bincike. CBN ce za ta ɗauki wanda zai bincike ta. Yana magana wai ina aka sami 89 trillion. To ku faɗa wa Emefiele, ina gaya mushi lissafin da na ga ya fito yana yi a talabijin ƙarya yake. Ba magana mu, ni ban yi magana stamp duty kaɗai ba. Na yi maganar naira 100, 100 naira da ake caji. 40 60 ratio. Where is that 40 naira? Where is the 50 naira stamp duty? I am talking about those money. Even the 60 naira that bank are charging, a cikin da take da banki suke karɓa naira 60 ɗin akwai stamp duty. A cikin waccan naira 40 ɗin akwai stamp duty. Ina stamp duty yake? A ɓangarorin NNPC da sauran wasu dukiyoyi na ƙasa da ake, ina stamp duty yake? So kuɗaɗen da yake magana bai san su ba, ƙarya ake yi gaba ɗaya. Kuɗin banki, dukiyar banki tiriliyan 72, ina ya samu tiriliyan 20 da wani abu da ya ranta wa bankuna? Ina ya samu tiriliyan 20 da wani abu da aka ranta wa gwamnati? Ta ina ya same su? Nawa ne budget ɗin shi? Nawa ne total equity na Central Bank? Kada ya fito ya gaya wa mutane ƙarya. Idan aka yi bincike, mu da muke bincike a ban mu mu shiga mu binciken mana. Me yasa aka hana mu mu yi binciken?
Me yasa aka hana mu mu je mu binciko? Shine zai wai Central Bank ne za ta ɗauki wanda zai bincike ta ta biya dan aje a goggoge abin da za a goge a kwamfuta. Tunda nake magana, kun ji ya fito yayi magana. Zuwa suka yi ana ta gogewa, ma Nasiru, suna ta goge record din, suna ta goge record din. Sannan ya fito yanzu ya ce ai trillion 370 ne.
Yawa, gaba ɗaya kuɗin ba na stamp duty.
Ya zai zo ya faɗa haka? Dan me yasa tun farko bai magana ba? Sai da suka je suka goge, suka goge, suka goge, ana ta goge goge, ana gyare gyare tsakaninsu da bankuna, suna ta dare da rana ba kwana suke ba akan kwamfutoci, ana ta goge goge. 'Yan Najeriya sun ji dukiyarsu tana hannunsu. Kuma ina so in sanarwa da 'yan Najeriya su sani cewar wannan stamp duty, idan har ba a sa wa gwamnati a account ɗin gwamnati an dawo da gwamnati wannan kuɗin ba, to a maida 'yan Najeriya kuɗinsu.
Kamar ya?
Ai daga cikin kuɗin 'yan Najeriya aka ɗiba. Kuɗin kuma sun taru. Kuma duk talakan Najeriya zai samu naira miliyan 7 ko miliyan 8.
Wajen mutum miliyan 200 fa na Najeriya.
Kowa sai ya samu miliyan 7 ko 8 in aka yi lissafi a wannan kuɗaɗen. To a maida talaka kayansa. Amma rawar talakawan Najeriya kuɗinsu. Idan ba za a ba gwamnati wannan kuɗin ba, kuma ba za a bari mu mu binciko kuɗin da muka binciko ba, kuma zai lulluɓe abun ya kawo wasu mutane su lulluɓe mai abun, kuma ya samu ɗaurin gindi a wurin wasu mutane da suke kusa da mai girma shugaban ƙasa, kuma ya samu ɗaurin gindi an gaya wa shugaban ƙasa ƙarya, an ɗora shi a kanta haka ya yadda, ya kuma samu ɗaurin gindi. To mu muna kira da a maida talaka kuɗinsa. In ba za a fito da gwamnati ba, ba za a ba mu mu zaƙulo wannan kuɗin a biya bashin ƙasa ba, a gudanar da dukiyar tattalin arzikin ƙasa ya farfaɗo ba, to a maida wa talaka kuɗinsa.
Shikenan, Gudaji Kazaure, a ƙarshe me kake ji a ranka? Kana jin ƙwarin gwiwar anya abubuwan nan da kake faɗa za su iya tasiri kan Emefiele ko tun da gashi ya dawo ya ci gaba da aikin sa bankin nan?
To abin da yake bani mamaki, ni dai a sanin da na yau mai girma shugaban ƙasa adali ne. Na san shi mai gaskiya ne, na san shi mai tsoron Allah ne, kuma na san shi mai girma shugaban ƙasa nan da wata 5 ya sauka daga wannan kujerai, kuma ba zai sake hawanta ba har abada. Ya gama. Saboda haka kuma na san zai koma ya zauna ne, yana so ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Kuma na san mai girma shugaban ƙasa baya so bayan ya sauka ya bi baya da ƙura. Kuma na san mai girma shugaban ƙasa baya son bayan ya sauka a sa mai wani abu da bakin ciki zai kama shi a cikin zuciyarsa. Na san kuma mai girma shugaban ƙasa yana son zuri'arsa da komai har abada darajarsa ta ɗore. To amma a yau in aka tafi a haka za a rasa wa'annan abubuwan da na lissafa. Shine damuwata. Ina kira da mai girma shugaban ƙasa ya sani wannan mutumin bai fi ƙarfin doka ba, kuma duk inda ake zargin mutum a sauke shi, a bincike shi, shine zai nuna wa shugaban ƙasa har yanzu yana da daraja. Waɗanda suke hanawa a sauke mutumin nan sun amfana da shi ne, suna tsoro kada ya faɗi sunayensu. Tsoro suke ji in an kama shi zai faɗe su, kuma shugaban ƙasa zai ce a bincike su. Shi yasa ba sa so a kama mutumin nan. Wannan shine abin da nake so mai girma shugaban ƙasa ya sani.
Honorable Muhammad Gudaji Kazaure, mun gode ƙwarai, sai kuma insha Allah mun sake samun wata damar in akwai wani abu ma tattauna.
To alhamdulillah.
Assalamu alaikum.